Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Mutanen da kwalara ta kashe ya haura da kaso 71 a 2023 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Ya zuwa yanzu a bana, mutane sama da 342,000 ne suka kamu da cutar, sannan wasu mutum 2,400 ne kwalara ta yi sanadin mutuwarsu a ƙasashe 22 a cewar WHO. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce tashin hankali, sauyin yanayi da rashin tsaftataccen ruwan sha da matsalar tsafta, talauci da waɗanda aka raba da muhallansu sun ba da gudunmawa ga ƙaruwar yaduwar cutar kwalara. A Sudan ana fama da ɓarkewar annobar cutar ta kwalara, musamman ma a jihohin Kassala, Gedaref da jihar Kogin Nilu. Ma'aikatar lafiyar ƙasar Sudan ta samu rahoton waɗanda suka kamu da cutar 5,000, sannan akalla an samu mutum 191 da suka mutu. Bisa bayanan jami'an lafiya, ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders ta kafa cibiyoyin kula da marasa lafiya a yunkurin ganin ta daƙile yaduwar cutar da sauri. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Blanche Sanu.
Ƙasar Sudan ta yi fama da ruwan sama kama da bakin ƙwarya tsawon makonni da dama, lamarin da ya yi sanadiyar rasa matsuguni ga dubban jama'a. An sami ƙaruwar masu kamuwa da cutar gudawa musamman tsakanin yara. Jihar Kassala musamman ta sha fama da cutar kwalara, inda hukumomi suka yi kira ga ƙasashen duniya da su kawo agajin gaggawa.
Idan aka yi la'akari da yanayin barkewar cutar ta kwalara, har yanzu ba a samu shawo kan lamarin ba, har yanzu muna fuskantar ƙalubale da dama. Majinyata na zuwa daga ko'ina, kuma a halin yanzu cibiyar kula da cutar kwalara da ke Kassala tana da akalla majinyata 261 da ke ɗauke da cutar, inda kuma ake ta samun ƙarin marasa lafiya da ake kwantarwa.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa za a aike da ƙarin alluran rigakafi sama da 455,000 zuwa Sudan domin taimakawa ƙasar shawo kan annobar cutar kwalara.
So today there is many reasons. The first one
Dalilan da suka haddasa wannan annoba sun bambanta. Na farko dai shine hanyoyin samun ruwa, ba a samun isasshen ruwa mai inganci. Na biyu shine batun tsaftar muhalli a sansanonin 'yan gudun hijira, sansanin 'yan gudun hijira da kuma tsakanin al'ummomi.
Yaƙi ya jefa a ƙasar a cikin bala'in yunwa, kuma ƙungiyoyin agaji sun yi tir da rashin tsaro da tsare-tsaren da ke hana kai kayan agaji, lamarin da ya ƙara munana sakamakon ambaliyar ruwa da rashin kyawun tituna.